ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci na gabanin zuwan liman a wannan rana ta Juma'a 22 ga watan Shawwal, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1444, daidai da 12 ga watan biyar shekara ta 2023. A taƙaice za mu yi amfani da 'yan mintoci da muke da su takaitattu a wannan lokaci domin tunasar da junanmu game da wasu al'amura masu muhimmancin gaske. A yau za mu yi magana ne akan wasu shirya sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda al'ummarsa suke da ƙarancin aiki da su ko wasu ma ba su san su ba. Malamai sun yi rubuce-rubuce akan wannan. Akwai malamin da ya tattara irin waɗannan ayyuka kusan guda 70 ko 74. Ba ɗan wannan takaitaccen lokaci da muke da shi, za mu jero wasu daga cikin waɗannan sunnoni shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda da nassin hadisai ingantattu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da su. Kuma kun sani biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da ya shafi kuduri, abin da za ka kudurce a ranka ko ka furta da harshenka ko ka aikata da gabanka, shi ake ce ma shari'a. Ko manzo Allah subhanahu wataala ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, idan kun masa biyayya to lallai sannan ne za ku shirya. Wannan shirya ita ce kullum muke roƙon Allah mafi ƙaranci su 17 a rana. Cikin sallama muka ce ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Sannan Allah ta'ala ya ce wa ma atakumur rasulu fakhudhu, duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi to ku riƙe shi, abin da ya hana ku ku hannu. A wani wuri ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah, duk wanda ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a biyayya sau da kafa, to ya kwana da sani Allah ya yi ma biyayya. Wanda ko yi ma Allah biyayya ya sauke nauyin da ke kansa. Zan ambato waɗannan shiriya na Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu tare da hadisansu, wasu kuma wanda hadisansu suka yi tsayi ba sai mun ambata ba saboda lokacin namu takaitacce ne. Abu na farko da yake shiriya ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda kuma da yawan mutane ba sa tuna su balle su yi aiki da su, shine fara yin alola kafin mutum ya yi wankan tsarki. Yana daga cikin shirya Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin da Nana Aisha ta ruwaito, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya zo zai wankan janaba yakan fara asalin wato wanke hannuwansa, sannan ya yi alola kamar yadda yake yin alolan sallah, sannan ya shigar da yatsunsa cikin ruwa, ya fito da yatsun, ya tsantsefa gashinsa, ya cakuɗa su a cikin kansa har sai ya tabbatar danshin ruwan ya isa fatan kansa mabudan gashi, sannan sai ya fara ruwa a kansa sau uku. Daga na Annabi sallallahu alaihi wasallama sai kuma ya watsa ruwa a sauran jikinsa da nufin yin wankan janaba. Wannan hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari ya rawaito, ya kawo shi a cikin Kitabul Muslim hadisi na 843. Imam Muslim ko ya kawo shi hadisi na 613. Wannan ko shakka babu yana daga cikin sunnoni da kila wani ma a yau ne zai fara jin su. To shiriya ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma duk wanda ya haka ya dace da gwagwaban daraja. Abu na biyu shine wato asalin idan mutum zai sha ruwa ya zauna.
Kar ya sha abun sha ko ruwa ko lemu ko duk wani abu dai na sha, in za ka sha ana so ka zauna, kar ka sha shi a tsaye. Wannan hadisi ya tabbata daga Anas dan Malik, manzo Allah daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya sha ruwa a yayin da yake tsaye, ya sha wani abun sha, wanda kuma yau ka da ɗabi'ar mu ce ko ba a faɗa maka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan wannan. Kuma wani abin da zai baka sha'awa shine duk abin da ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani game da kiwon lafiya, to ka tambayi ma'abuta sanin ilimin kiwon lafiya, za su gaya maka illarsa, sai dai idan bincike bai kai gare shi ba. To don haka nan wannan hadisi a tada ya ce da Anas ya faɗa mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ya hana a sha abin sha tsaye, sai suka ce fal aklu, to ya batun abinci? Mun fahimci magana? A yanzu ya ci sha ne babu kyau. Sai suka ce to abinci fa, mutum ya ci abu yana tsaye? Sai ce zalika asharrun aw akhbar. Yace ai ci a tsaye shi yafi sharri ko shi yafi muni ma fiye da sha ɗin. Kenan kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ka iya cewa ya hana ci ko sha a yayin da mutum yake tsaye. Sai dai idan kila lalura wanda ta haifar da haka, wanda dole a haka mutum zai ci ko ya sha, to wannan lalura tana shari'a tana uzuri a kai. Amma ba makawa za ka zo ka samu illa a cikin abin da duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, sannan mutum ya ƙi haɗuwa a kansa. Daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ko sunnoninsa waɗanda mutane suke ƙarancin aiki da su, na nawa kenan? Na'am? Na uku. Allah ya saka da alkhairi. Na uku su shine yin numfashi a cikin ƙwarya sanda mutum yake shan abu. Mutum ya numfashi a cikin abin da yake sha. Kuma in so samu ne ana so abin da zaka sha ka kwalfe shi, ka kurɓa kamar kurɓa uku, ka samu sa'ida. In ka koshi a haka fa biha wa ni'mat. In baka koshi ba ka iya ƙarawa, amma dai kar ya zanto kana numfashi a cikin abin da kake sha na daga abin sha. Shi ma wannan hadisi ya tabbata daga Abdullahi ibn Abi Qatada daga babansa, Allah ƙara yadda a gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan shariba ahadukum fala yatanaffas fil ina'i. Idan ɗayan ku zai sha wani abin sha, to kar ya numfashi a cikin ƙwaryar da yake sha abin sha. Sannan kuma wannan hadisi ne wanda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na shida daga cikin shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda su da yawa mutane suke ƙarancin aiki da su, shine yin raka'a guda biyu a yayin da mutum ya dawo daga tafiya a masallaci. So da yawa mun dawo daga tafiya kullum tunaninmu yana gidajenmu, hankalinmu duk gida yake. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin shiriyarsa shi idan ya dawo masallaci yakan je ya sallah raka'a biyu sannan ya shiga gida. Kaga wannan ko ba shakka na daga cikin dalilan da yasa gidansa ya albarka. Saboda Allah ya fara karɓan bakuntanka ya fi maka alheri fiye da ‘ya'yanka da matanka da za su fara tarbanka. Kuma Allah zai kore duk wata damuwa a gidanka a lokacin da ya zanto fadar Allah ka fara zuwa ka tadda kai iso na dawowarka daga tafiya. Hadisi ya tabbata daga Ka'ab bin Malik, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, sahabi mai daraja, mun san tarihin shi wanda Allah ya kawo mana a cikin suratul Tauba, wa ala thalathati alladhina khulifu. Ka'ab dan Malik Allah ya kare da a gare shi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan qadima min safar, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga tafiya, bada'a bil masjid, yakan fara isa masallaci ne, wa yarka'u fihi raka'atayn, sai ya raka'a biyu a masallacin nan, thumma jalasa lin-nas, sannan sai ya zauna ya saurari koken mutane kafin ya ji na iyalansa sallallahu alaihi wasallam. To kaga mafi karanci ne kai yanzu kai ƙoƙari ka fara sunnanta, ko da nafilan za ka yi ka fita. In kuma kai shugaba ne, in za ba ka da uzuri, ka dan saurari mutane din yana da kyau. Saboda akwai wasu mutane a cikin mutane waɗanda su Allah ya yi su ne domin share ma wasu bayan Allah hawaye. Ko dai Allah ya baka dukiya wadda da dukiyarka ne Allah ke so ka samu aljanna, ko kuma Allah ya baka ilimi wanda da iliminka ne ake so ka yi aiki da ilimin kuma ka koyar da wani shi ma dan ya aiki da shi, kila kai tana aljannan ka yake.
Wasu kuma shugabanni ne, za ka tarda ba su da yawan karatun Alƙur'ani, ba sa iya yawan azumin nafila, nauyin jama'a baya barin su su yawaita sallar dare, amma fa duk wata matsala ta jama'a in ta je gaban su kamar akai akuya kwata ne, ba za ta dawo da ranta. Ma'ana shugabanni ne masu tausayi da taimako, wanda su kuma ta wannan hanyar ne Allah zai musu rahama. Mun sani akwai shugabannin da Allah ta'ala ya ce su ɗan aljanna a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam: sab'atun yuzilluhumullahu yawma la dhilla illa dhillu. Mutane bakwai da Allah ta'ala zai musu inuwa da al'arshi ranar alkiyama, ranar da ba wata inuwa face inuwar Allah, a cikin su ya ce akwai al-imamul adil, shugaba mai adalci. Ashe Allah ya baka shugabanci, kai amfani da shi da adalci, kai amfani da shi ta inda Allah yake so, wallahi al'azim abu ne mai sauƙi kaga Allah ya maka rahama ranar alkiyama. Allah ya ba shugabannin mu kamanta irin wannan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan zauna a masallaci ya saurari mutane, sannan sai tashi shiga gida. Muhallin shahid din shine ana son kai nafila raka'a biyu a masallaci sannan ka dawo daga tafiya kafin ka shiga gida. Mun samu na huɗu kenan ko? To sai na biyar, ziyaratul qubur, ziyartar kaburbura. Galibi so da yawa in ka ga mu a makabarta mun je mu kai wani ne. So da yawa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tashi ya je makabartan Baqiya ya musu sallama, ya musu addu'a, kuma ya dawo. Sannan ya faɗa hadisi yake cewa kuntu nahaytukum an ziyaratil quburi fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. A baya da farkon musulunci na hana ku ziyartar kabarbura, makabartu, saboda a lokacin kuna bauta ma gumaka, kar ku ɗauka kabari ma abun bauta ne. Yace sai na hana. Amma a yanzu bayan an yi hijira, imani ya shiga zukatanku, to ku ziyarci makabartun nan domin tuna muku da gidan lahira. Sai na Ali bin Abi Talib, Allah ya kare yadda a gare shi, idan ya ga mutane sun shagala da duniya, kowa duniya, kowa duniya, kowa duniya, ya ga alamar duniya ce mutane kofan zago, sai ya ce zan yi tafiya, wa zai raka ni? Mutane da yawa sukan taru su bi shi da nufin a raka Amirul Muminin. Idan ka shiga convoy ɗin mai martaba ko His Excellency, ai ka san kana cikin alfarma. To kowa yakan raka shi a matsayinsa na Amirul Muminin. Da an tashi ana tsammanin a tafi Abuja, sai a ga an kama hanyar makabarta. Mutane za su waiga, ina makara? Babu makara. Waye rasu? Ba a sani. Sai an je makabarta duk sai ya zaunar da mutane. Sai ya juya bayan kowa ya natsu ya shiru, sai ya kalli kaburbura, sai ya ce da su, ya ɗaga murya ya ce, innal amwala qad qusimat wa innal azwaj qad zuwijat. Dukiyar da kuka tara, dalolin nan da nerori, wallahi an raba su a matsayin gado, ga 'ya'ya can na facaka da shi, har makiyan kuma sun ɗibi kaso ta hannunsu. Wa innal azwaj, matan da kuka aura presentable, tsala tsala na sawa a gaban mota, to wallahi an aure su. Ga wata can ma gidan da ka bari ita ta sa wani a gidan, kuma halaliyanta a matsayin mijinta ba kai ba. Sai ya ce wannan shine labarin abin da kuka baro a gidan duniya, ya kuma abota kabarbara. Shin za ku iya ba mu labarin ku kuma halin da kuke ciki a kabarinku? Sai ya shiru, ai ba za su iya magana. Daga nan sai ya juyo, sai ya kalli rayayyun wanda suka rako shi, sai ce fa wallahi alladhi la ilaha ghayru, ina muku rantsuwa da Allah wanda babu abin bauta bisa cancanta face shi, launukin da za a ba su dama su yi furuci, da Allah zai yarda musu su yo magana daga kabarin su ji, laqalu inna khayra zadin taqwa. Da sun gaya muku cewa mafi alkhairin guzurin da ake zuwa ma Allah da shi shine guzurin tsoron Allah. To kun ga wannan ziyartar makabarta abu ne mai kyau wanda ake son musulmi ya yawaita su, kuma hadisai sun inganta akan wannan. Sai na shida shine yawaita yin sallama, yawaita yin addu'a a sallah kafin yin sallama a tahiya na biyu, ko a ƙarshen tahiya idan sallar da za ka yi mai tahiya ɗaya ne.
Sallar da za mu yi ta Juma'a yanzu insha Allah, ai kaga tahiyar ta ɗaya ce, amma ta la'asar ɗin an jima tahiya biyu gare ta da magriba da isha'i. To idan ka zo ƙarshe ana so ka yawaita yin addu'a, domin yana daga cikin shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da addu'o'i da yawa a cikin ƙarshen tahiya wanda ake yi, wanda mu galibi a yau idan mun zo tahiyar kai ka ce akan allura muke zaune. Hankulanmu sun koma kan wayoyinmu, ko an turo saƙon, ko wanda na tura an buɗe, an mun reply, ko alert ɗin ya shiga. In ɗan kasuwa ne yana tunanin shago, idan mace ce tana tunanin ta je ta duba kayan ta zaɓa, babban sallah ya kusa kar a kwashe masu kyau. Duk hankalinmu ya bar wurin Allah ya koma wurin duniya. To ka sani ba inda za ka samu alkhairi fiye da cikin sallah, saboda sallar da kake yi kana fadar Allah ne, kuma Allah shine ar-razzaqu dhul quwwati matin, shine mai azurtawa. Shi yasa hadisi ya tabbata daga Nana Aisha, Allah ya kara yadda a gare ta, tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin addu'a a cikin tahiyarsa. In ya kammala tahiya, yema annabi sallallahu alaihi wasallam salati, salatul Ibrahimiyya, wannan salatu wanda akwai suna Annabi Ibrahim a ciki. To daga nan annabi sallallahu alaihi wasallam daura ne ya rinka yin addu'a. Daga cikin addu'o'in da yake yi yakan ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr, ya Allah ina neman tsarin ka daga azaban kabari, domin kabari shine masaukin farko na gidan lahira. Duk wanda da kabarinsa ya zanto dausayi daga cikin dausayin aljanna, to wallahi lahira alkiyama ta fi masa sauƙi da daɗi fiye da kowace rayuwa. Kamar yadda mutum ya kuskure ya yi ganganci aka kama shi a kabari, to sai fa abin da Allah kuma ya kaddara ranar gobe. Allah kai mana tsari ka kuma ji kan musulman mu da suke cikin kabarburansu a halin yanzu. Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce a'udhu bika min fitnatil masih Dajjal, kuma ina neman tsarin ka daga sharrin masih Dajjal. Ana ce mai almasih saboda idansa na dama shafaffe ne, na hagu kuma buɗaɗɗe ne. Wannan Dajjal din ana ce mai ad-dajjal ne saboda ma'anar kalmar ad-dujal. Ad-dujal ma'ana ku alkali, makareci ne. Annabi sallallahu alaihi ya ce zai zo a ƙarshen duniya. Ya ce in ya zo zai zagaye duniya cikin kwana 40, babu inda ba zai shiga ba in ban da garin Makka da Madina. Su ma zai tsaya a tsakaninsu, zai yi wani irin ƙara. Duk mutumin da yake munafiki ne a cikin garin Makka ko Madina zai ji ya kasa zama a garin, sai ya fita, sai Dajjal ya kashe shi, kuma zai tashi kafiri ran alkiyama. Zai kalli sama a lokacin da ba damina ba, ya ce ta hadari ta zubar da ruwa, kuma za ta yi hadari ta zubar da ruwa. Zai kalli dabbobi ƙanana, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ku girma ku haihu, za kuma su girma a gasan haihu. Kai fitinar Dajjal a bisa ingantaccen hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce zai kalli kabarin mutum mumini salihin bawan Allah, ya ce kabarin waye wannan? A ce kabarin wane. Ya yake? A ce mutumin kirki. Sai ya kiraye sunansa ya ce taso daga kabarinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma zai taso, za a gan shi, wane ne? Eh, wane ya kuke kai ne wane ne? Sai ya ce kafirce ma Allah kai imani da ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai kafirce ma Allah, zai imani da Dajjal, kuma Dajjal zai kashe shi, kuma ran kiyama kafiri zai tashi. Ma'ana fitilarsa har wanda ke cikin kabari bai tsira ba. Hadisai da yawa sun zo sun magana game da shi. Abin sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya zo ina da rai, ni zan tsaya in yaƙe shi in kashe shi, amma idan ya zo ba na nan, duk wanda ya haddace ayoyi 10 na farkon suratul Kahfi to ya tsira daga fitinarsa. Za ka yi mamaki, yanzu mutum ya haddace sunayen 'yan ƙwallo guda 20 da wani abu, amma bai haddace waɗannan su ayoyi ba. Ayoyi 10 kaɗai a suratul Kahfi na farko, ayoyi 10 farko sun kuɓutar da kai daga gare shi. Kai mamaki, mutum ya haddace sunan manyan masu kuɗi na duniya da abin da suka mallaka, amma bai nemi tsari daga fitinar wannan sharrin da ke zuwa. Annabi Isa alaihi salam shi zai sauko ya kashe shi a ƙarshen zamani. Hadisi ya tabbata kawai. To don haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka nemi tsari daga gare shi. A'udhu bika min fitnatil masih Dajjal wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat. A ƙarshen tahiyya na kowace sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan addu'a.
Mu'adh dan Jabal ma ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa wannan, bai ƙara sallah bai wannan addu'a ba. Ɗansa ya zo ya ce ya yi sallah, ya ce ka nemi tsarin Allah daga waɗannan? Ya ce a'a, ya ce koma ka sake sallah. Sahabbai na ganin in kai sallah ba kai wannan addu'a ba ka yi ganganci. Wai na daga cikin addu'ar da ake so a ƙarshen tafiya, wanda da yawa yau ba ma aiki da su in ba wanda Allah ya taimaka ba. Wannan addu'a tana ciki. A'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, ina neman tsarin ka daga fitinar rayuwa da ta mutuwa. Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal maghrib. Allah ina neman tsarin ka daga zunubai da bashi. Bashi fitina ne. Bashi na hana mutum kwanciyar hankali. Wanda ake bi bashi kamar da gidan kurkuku yake jin kansa. Wanda bai kai ba sai ya taka kai wulaƙanta shi saboda bashi. Sannan bashi a farkon musulunci, idan mutum ya mutu ana bin shi bashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya yi masa sallan gawa. Abu na farko da ya zo kan gawa sai ya ce, hal ala sahibikum ad-dayn? Akwai bashi akan ma'abu dan uwanku da ya mutu? Kuna cewa eh, ko dirhami ɗaya ne. Sai a ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu ala sahibikum, ku yi ma dan uwanku sallah ba dai ni annabi ba. Wani ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a biya mai bashi. Mala'ika Jibril ya zo ya ce ana bin shi bashi, mutumin kirki dan aljanna, amma ga bashi ya za mai problem ya kasa wucewa, ku je ku biya ko ya tsira. Suna biya kuma aka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kun biya? Suka ce eh. Ya ce to an faɗa mun jikinsa yayi sanyi a kabari. Kaga dole ka nemi tsarin Allah daga bashi. Allah ka tsare mu daga cin bashi, wanda ake bin su Allah ka ba su mafita. Dan haka wannan ne shine abu na nawa? Na shida. Hadisai ƙarƙashin wannan sun kai kusan guda shida ko makamantan wannan game da waɗannan abubuwa. Abu na bakwai, yin sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. A musulunci kaga ɗan uwanka musulmi ana so ka sakin masa fuska. Ta yiwu sakin ma musulmi fuska kaɗai da za ka yi shi ne sanadiyar shigar ka aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin Abi Dharr yake cewa la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, lokaci ko karkare na aikin alkhairi ko kankantansa, ko da za ka sake ma ɗan uwanka musulmi fuska ne. A ƙarshe liman ya iso za mu taƙaita a nan, amma hadisi game da sallama shi ne hadisin Abdullahi dan Amru da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ka rinka yin sallama ga mutumin da ka sani da wanda baka sani ba. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ta'ala ya sa mu tarayya a lada. Wanda muka yi kuskure Allah madaukakin sarki ya fi mana. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya mashi shugabannin mu jagoranci, Allah ya kama hannayensu daga kuskure, ya taimake su akan abin da yake na alkhairi ne. Wanda suka rasu a cikin musulmi Allah ka ji kansu da rahama, Allah ka sa kabarin su ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna. Wanda suke da rashin lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya muke raye Allah ka taimake mu wurin aikata abin da kake so kuma ka yarda da shi. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.